KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka karɓi bakuncin Dr. Ibrahim Bello Jikan Dede, wanda in ba ku manta ba, shekaran jiya mun tattauna da shi akan wani muhimmin taro da aka shiryar a musamman ga ɗimbin masoya mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Dr. Ibrahim Bello Jikan Dede, barka da shigo a Ƙauran Gwandu Online Television.
Assalamu alaikum.
Aminu alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon ziyartar mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television, taron da aka shirya aka gudanar shekaran jiya na ɗimbin masoya mai girman gwamnan jihar Kebbi. Dakta, a yau muna da abubuwa da za mu tattauna muhimmai game da wannan taron da kuka gudanar suwa. Na farko, muna so a yi godiya ga lokacin al'umman nan masoya mai girma gwamna da irin gudunmuwar da suka basuwa kuma suka halarci wannan ɗimbin taron, kuma aka yi taro lafiya aka wace lafiya.
To, alhamdulillahi, Malam Dalijan, muna wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda da ikonsa da yardarsa da kuma lamuncewarsa Allah ya ƙaddari muka yi kira ga al'umma zuwa wajen wannan taro, kuma Allah cikin iko ne kuma suka karɓa kira, suka zo suka halarci wannan taro mai albarka, wanda alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah maɗaukin sarki. Taron nan ya samu halartar ɗimbin jama'a, kuma musamman har da wakilan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda suka zo daga Abuja. Daga cikinsu har akwai wato shi a Falake, kuma akwai shi mai girma minista na kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasar nan, wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da sauran manya-manyan jigajigan da suka zo. Kuma shi karan kai ne mai girma gwamna ya halarci wannan wurin, ya ga irin ɗimbin jama'a wanda suka zo bila adadin, darzazo darzazo, daga ƙananan hukumomi, daga cikin babban birnin jiha, daga cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Hakika godiya ba ta da adadi, domin duk wani kalma da za mu amfani da ita ba mu iya gode ma al'ummar da suka halarci wannan wuri. Musamman alhamdulillahi, ina cikin kwamiti guda biyu. Na farko kwamitin publicity, wato kwamitin sanarwa, wanda yake alhamdulillahi mai girma a Honorable Dallatu, ko kuma in ce Bello Muhammad Kawoji, Dallatun Bargu Kogunan Gwandu, shine chairman na wannan kwamiti namu. Ya iya ƙoƙari, musamman ya jajirce wajen ganin cewa wannan kwamiti din ya yi aikin wanda aka sa shi, kuma an gayyaci mutane, sanarwa ta kai ko ina, kuma 'yan jarida da 'yan gidajen talabijin, musamman wannan gidan talabijin mai albarka na Ƙauran Gwandu TV, sun halarci wannan wurin kuma sun ɗauko bayanai waɗanda su karan kanku kun ga darzazon jama'a da suka halarci wannan wurin. Sannan ina cikin kwamiti kuma na abin da shafi mobilization, contact and mobilization, wanda yake ni ne matsayin sakatare na wannan kwamiti. Alhamdulillahi, mun gayyaci ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin wato mai girma jagoran Kabawa, wato Alhaji Umar Faruk Idris, wato Buro, wanda yake alhamdulillahi mun gayyaci sama ga wato ƙungiya ta matasa maza da mata kusan 300 da 'yan da ɗoriya wanda suka zo kuma suka halarci wannan taro. Kuma alhamdulillah an yi taro cikin lafiya, an yi shi cikin aminci, cikin farin ciki. Alhamdulillah, ƙarin godiya ga Allah maɗaukin sarki, Malam Dalijan, babu ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan wurin da muka je ya yi ƙorafi akan jimuwa ko sata ko wani abu wanda ya faru, wanda muka je dai mu matsayinmu na kwamiti. Kuma alhamdulillahi mun yi ma Allah godiya. Kwamitin venue da kwamitin entertainment da kwamitin kowane irin kwamiti, har su main organizing committee wanda yake ƙarƙashin jagorancin shi Kogunan Gwandu hawa yau, ko kuma in ce Dr. Usman Sani Tunga, Mallamawan Gwandu, wanda yake shine jagora na wannan babban wato kwamiti na masoya mai girma gwamna, suka jajirce suka gayyato jama'a ta ko'ina domin su ga cewa sun nuna soyayyar su ga mai girma gwamna. Kuma alhamdulillahi, godiya ba ta da adadi. Kada in ci gaba da maimaitawa, hakika duk wanda ya ga abin da aka yi, wanda ya san wato abin da ake ce soyayya, ya ga an nuna mai girma gwamna soyayya, wanda alhamdulillah mai girma gwamna irin adadin soyayyar da ya gani har tasa ya kai fagen in ya fara magana sai ka ji kamar zai fashe da kuka saboda tsananin soyayya da kuma jin daɗi da ya yi. Duk wanda ya je wajen ya ga irin furtan da mai girma gwamna ya yi na nuna godiya, wanda yake kuma tsakani da Allah, duk wani ɗan adam wanda ya ga al'umma sun taru matsayin shi na shugaba sun nuna mai soyayya, to zai ji adadin daɗi wanda yake bai da iyaka. So alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan ni'ima. Kuma haƙiƙa muna godiya ga duk wanda ya samu halarta wannan taro, da wanda ba samu halarta ba suka mana addu'a, da waɗanda Allah ci iko ne sun zo wajen amma Allah ya ba su ikon tsayawa ba. Duka dai muna godiya ƙwarai, kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
A Dakta, taron da kuka shirya akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suka halarci wannan taron. Wani kira za ka yi ga ƙungiyoyi da suke da cece kuce dangane da tsakaninsu?
To, waton kamar yadda ka ce, shi duk wanda ya tara mutum ko kuma al'umma wanda suka wuce biyu suka kai uku, to yana tare da waton dole ya zama ya jiya ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani, domin dole zai samu ƙorafe-ƙorafe, saboda wani za a yi mai daidai, wani ba za a yi mai daidai ba. Mai girma gwamna matsayi ne na shugaba wanda Allah ya ƙaddari ya zama mai masoya sosai bila adadin. Domin wato abin da zai baka mamaki, Malam Dalijan, shine lokacin da aka tunkaro wannan zaɓe na mai girma gwamna a 2023, ina tabbata ma ƙungiyoyi waɗanda suka zo matsayinsu na masoya mai girma gwamna sun fi 200, waɗanda kowane ƙaura continuity, ƙaura support, ƙaura menene, haka za ka ganin ƙungiyoyi ga sunan bila adadin sun zo. To bayan mai girma gwamna ya ɗare mulki, da aka samu irin ci gaba wanda aka tsammani ko kuma wanda ba a ma tsammani amin a jihar Kebbi. Domin wannan soyayyar, kamar yadda mai girma Kogunan Gwandu ya faɗa a wajen wannan taron, ya ce mai girma gwamna, da baka yi ayyukan da ka yi ba, da baka yawaita alheri tsakanin mutane ba, da baka yi kaza baka yi kaza, ya ɗora faɗin manya-manyan muhimman ayyukan da mai girma gwamna ya yi, sai ke cewa da baka ga kowa a wannan wurin ya tsaya ya zo ya taya ka murna ba. Wanda yake kaga ashe soyayya ta samu asali bisa ga irin gudunmuwa da jajircewa wadda mai girma gwamna ya yi ta mi ta ayyuka na alheri da yawaita alheri cikin al'umma. To wannan yana cikin sanadi ko kuma in ce ma dalilin da ya sa mai girma gwamna ya samu masoya. To kuma masoyan nan, duk inda aka ce ma ka tara masoya, to dole ka tara jidali, domin kowane son yake yi gaggaka da soyayyarsa, ya nuna soyayyar shi ga wanda yake so, kuma ya nuna soyayyar shi ga wanda yake ganin cewa a musamman shi mai girma gwamna ya zan ya fi so ne bisa ga kowa. Yanzu misali, ala ayyati halin, in ba da misali da kafafen yaɗa labaru a jihar Kebbi nan, kowane gidan talabijin ko gidan rediyo yana so a ce shi ne sunan shi Ƙauran Gwandu TV. Amma yau Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari akwai wata, ko kuma in ce ga wannan gidan talabijin ɗin da ya ciri tuta ya zama Ƙauran Gwandu TV. Saboda me? Saboda soyayya ga mai girma gwamna. So haka su ma ƙungiyoyi suke, sun taru, kowa yana son mai girma gwamna, kuma kowa son yake yi aiki domin mai girma gwamna ya ji daɗi.
Ya ji daɗi kuma ya yaba.
Ya yaba. So kaga irin wannan sai ya kawo cece kuce. Hakikanin gaskiya, abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC, wato jam'iyyar mu mai albarka, shine soyayya ce da ake nuna mai girma gwamna ta yi yawa. Kuma ba wai yawa ta yi na ta zama wani ciwo ba, a'a, yawa ne ta yi wanda take iya ba da ma'ana ta mai girma gwamna na ayyuka na alheri. Sai dai inda gizon yake na saƙa, kowace ƙungiya da tata manufa da abin da take son ta cimma.
Wasu suna yi saboda mai girma gwamna ya ji daɗi, wasu suna yi saboda su samu wani rabo daga mai girma gwamna, wasu suna yi saboda su ga cewa sun samu wata biyan buƙata tasu. To hakikanin gaskiya, shi dai mai girma gwamna cikin bayanan da ya yi a wannan wurin, wanda nake so in ɗan ja hankalin jama'a da shi shine, mai girma gwamna ya ce yana da masoya, matafiya ne, abokai ne, waɗanda a abokan hulɗa ce na siyasa. Ya bayyanar da su tare da bayyanar da godiya gare su cewa yana gode musu. Har wa yau, mai girma gwamna ya tabbatar da goyon baya ne ga gwamnatin tarayya bisa ga ƙoƙarin da take yi na ganin cewa jihar Kebbi ta ci gaba ta hanyar ba da gudunmuwoyi daban-daban, musamman babban titin nan da aka yi, Super Highway, wanda ya fito daga Badagari kuma har zuwa garin Gulumbe, wato a cikin babban birnin jiha, wanda jihar Kebbi cikin jihohin Najeriya da wannan titin ya tsaru ya biyo. Ina ganin jihar Kebbi za ta fi kowa cin gajiyar wannan. Kuma sanadi biyu ne. Na farko, mai girma gwamna alaƙa ta yi da ministan wato kasafin kuɗi. Na biyu, mai girma gwamna alaƙa ta yi da shugaban ƙasa. Na uku, mai girma gwamna alaƙa ta yi da shugabannin siyasa na jihar Kebbi. Malam Danijan, bari in taƙaice ma labari. Ba a taɓa siyasa jihar Kebbi irin ta mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ba. Ba a taɓa ba. Abin da sa ina so in baka dalili guda uku. Na farko, mai girma gwamna kaɗai ya zan yasa saboda ayyukan alheri da yake yi, ya sa duk wani mai riƙe da muƙamin siyasa a jihar Kebbi, ko dai wanda ya ci zaɓe ne, ko wanda aka ɗauko aka bashi appointment ne, suka tashi tsaye, kowa son yake yayi aikin alheri da mai girma gwamna zai gani ya ji daɗi. Wallahi duk wanda ka ga baya yi, wallahi bai da abin da zai yi ne, bai da abin da zai ɗauka ya bayar ne. Amma mu ga munan masoya na mai girma gwamna, wanda muke tare da masoyan mai girma gwamna, abokansa wanda ake tabbatar da aminansa ne. Mu karan kanmu alkhairi yana zuwa ta hanyar mu, kuma muna turawa ga waɗanda ya dace, waɗanda muke ganin cewa mabukata ne. To alhamdulillah, shukuran lafaran, abin da muke bayarwa ba mu ce yayi kaɗan ba, kowa daidai da samu ne, daidai da abin da zai yi. To ina tabbata ma ka sani, saboda wannan ne jajircewar mai girma gwamna da ƙoƙarin da yake yi na yalwata alkhairi, shi yasa ake samun cece-kuce cikin ƙungiyoyi. Waɗanda duk kaga suna an yi anci a cikin lamarin wannan tafiya ta mai girma gwamna, to ka sani suna yi ne saboda wani ƙuduri nasu da suke son su cimma ga matafiyan mai girma gwamna. Ko dai mu yadda ko kada mu yadda, shi Allah ne masani, kuma Allah ya san su waye suke tare da mai girma gwamna kuma suke tafiya ta ƙwarai da shi. Amma shi karan kai ne mai girma gwamna ya faɗi cewa yana da masoya kuma masoyan shi suna tare da shi. To kaga kuma har yanzu ga bai fitar da kowa ya ce wannan maƙiyinsa ba ne. So hakika abin da nake ba da shawara a nan shine, muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya ƙara taimako ne, ya ƙara nuna mai masoyansa na gaskiya, kuma ya ba shi iko na riƙon su, su ci gaba da ayyuka alkhairi. Sannan su ƙungiyoyi, hakikanin gaskiya ba yadda za a yi a daidaita tsakaninsu da cece-kuce, illa kowane saboda manufarsa, mai girma gwamna ya ci gaba da haƙuri da su, kuma ya ci gaba da waton ƙoƙarin ganin cewa kowace ƙungiya an ba ta gwargwadon haƙƙinta ko kulawa wadda za ta iya ci gaba da kawo ayyukan alheri ko kuma ba da shawara ta samun nasara ta ci gaba.
Ta kamar yadda ka samu damar halarta wannan taron kuma ka ga ƙungiyoyi daban-daban, wane ƙuduri mai girma gwamna yake da shi ga waɗannan ƙungiyoyin duka?
To alhamdulillah, mai girma gwamna ya faɗa, ya ce dama wannan shekara ya yi tanadi na musamman ga ƙungiyoyi wanda yake cikin kasafin kuɗin da ya yi na kusan biliyan 580 da wani abu. Mai girma gwamna ya tabbatar da zai empowering matasa ta hanyar ƙungiyoyi, zai ba su tallafi, tallafi wanda yake shine. Ka san dama shi mai girma gwamna bai iya ba da tallafi ba, domin idan ya ba da tallafi to sai an ɗauki cewa kamar wannan ƙungiyar kawai da aka ba, kamar ita kaɗai ce aka tura ma kuɗin. A'a, ya tabbatar da matasa, musamman maza da mata, waɗanda suke neman dama ta ci gaban rayuwarsu, dogaro da kansu, to zai ba su kulawa ta musamman, zai ba su waton jari, zai tabbatar da sun koyi sana'o'i da za su dogara ga kansu.
Wato Malam Dalijan, in gaya ma, a jihar Kebbi wallahi muna da damammaki da yawa waɗanda mai girma gwamna lokacin da ya zo Allah ya bayyanar da su. Malam Dalijan, ina son in ƙara tunatar da kai, mai girma gwamna fa saboda soyayyarsa da ci gaban jihar Kebbi ya tashi takanas ta Kano ya tai ƙasar Ingaski inda ake haƙan zinari. Ya ce duba wannan wurin, ya ga irin abubuwan alfanu da za mu iya samu a jihar Kebbi, tun daga abin da kama da haƙo zinari da kuma sauya yanayi ne da aiwatar da wasu abubuwa. Ya tabbatar da cewa babu abin da zai yi bancin ya mai da wannan wurin ƙarƙashin gwamnati domin gwamnati ta amfana kuma al'ummar jihar Kebbi su amfana. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ayyukan nan da ka ga mai girma gwamna na yi na musamman na gine-gine suna ƙara tabbatar da samun ayyuka ga waɗanda Allah ya taimaka suna yin ayyuka na sana'o'in hannu, tun daga sai da bulo ko buga bulo har abin da ya kai rufin, har abin da ya kai sanya wuta, har abin da ya kai fenti, har abin da ya kai gyaran kujeri, haka kujeri cikin ofis ko cikin gidaje. Tun da mai girma gwamna ya hau babu wanda aka daina. Masu sai da blocks da masu ba da hayan katakai na gini sun tabbatar mana cewa tun da mai girma gwamna ya hau mulki har zuwa yanzu ba a taɓa samun wata rana da ya zan cewa aka zo aka sami gashi ana nema, wato ba a sai blocks ba. So kaga wannan wani abu ne wanda ke nuna cewa aiki fa yanzu ya zo ga mai yi ne. Sannan na biyu, abin da nake so in tabbata ma, tanadin mai girma gwamna tun yanzu ka sani, duk wanda ya haɗu da mai girma gwamna, kowane ne shi, sai ya tabbatar da ya haɗu da mai girma gwamna don sai ya mai alherin da in Allah ya so ya da sai ya kasa godiya. Alhamdulillah, shukuran lafaran, mai girma gwamna kadai ya ciri wannan tuta a jihar Kebbi har sai da ya kai fagen duk da masoyansa aminansa ka ce mai kai mai wani kirari da kowa saba da kai sai ya rena wani. So alhamdulillahi, wallahi babu abin da za mu ci mu dai a matasa. Yanzu ka diba, ai haƙuri, a ɗaya haƙuri da ni ɗan minti ɗaya. Mai girma gwamna cikin tanadin da ya ma matasa wanda tun kafin wannan shekara ta zo, mutum matasa fiye da 5,000 ya ba aiki na SA, masu baya shawara ko kuma masu taimaka mai na musamman. Sannan ya zo a executive ɗin shi, wato a kwamishinoni, ya yi fiye da kashi 90 na matasa. Sannan a aikin gwamnati ma, civil service, yau a jihar Kebbi head of service ɗinmu matashi ne, permanent secretaries ɗinmu kashi 70 ɗinsu matasa ne, head of parastatals, waɗanga manya-manyan ma'aikatan ne, idan ka duba matasa ne. Idan ka dawo abin da shafi promotion da ƙarin albashi da komi da mai girma gwamna ya yi, al'umma sun ji daɗin matsayin mai girma gwamna na gwamna. Ba ma wai adadin albashin da gwamnatin tarayya ta ce za ta yi yayi ba, shi kawai ya ƙara fiye da abin da federal government ta yi. Kuma yanzu gashi ana cin gajiya, mutane gari ya yi walwala, mutane sun fahimci gwamnati na aiki kuma sun ji daɗi. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah irin tanadin da mai girma gwamna yawa matasa, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da bashi dama ya ci gaba da yi waɗanda har lokacin da yaka jin mulki ya ishe shi a rayuwar shi, ya ba shi dama ya ci gaba da yin wannan ayyuka alheri.
To alhamdulillahi, masu kallonmu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Dr. Ibrahim Bello Jikan Dede, inda muka tattauna da shi akan taron da ya gabata na ɗimbin masoyan ƙaura da suka gudanar da taro mai suna We Stand with Ƙaura. To alhamdulillahi, an yi taro lafiya kuma an ƙare lafiya, inda muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu kenan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television, inda ni Bello Edalijan na gabatar muku tare da abokan aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar da kuma Comrade Awal Soja.